Ya da kallo haka?
Kawai ina neman wata kalma ce wacce babu wanda ya santa. Ina neman kalma ɗaya wadda zan furta miki cewa ke ta daban ce. Ke kyakkyawa ce kuma kin zarta sauran mata. Zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Ina son ki so mara iyaka, Maryam.
So shine abin da ya dunkula zuciyoyinmu a waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ka taɓa barin wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ina son ka sani, kai tamkar gishiri ne a cikin rayuwata. Idan na rasa ka, tabbas zan yi rayuwar da babu armashi a cikinta. Sami, kar ka rabu da ni. Ina son ka tamkar yadda uwa take son ɗanta. Akwai wasu tarin tsuntsaye da suke wuni suna tattauna batutuwa akan irin soyayyar da nake maka. Zan so ka ji irin abin da suke cewa, domin a lokacin ne za ka tabbatar da irin son da nake maka. Ina son ka fiye da komai da kowa a cikin duniyan nan. Kar ka rabu da ni.
Akwai miliyoyin furanni a cikin lambun masoya a wannan duniya. Da a ce da tsinko kowane fure in baki shi a cikin hannunki. Hakan ko kaɗan bai isa ya bayyana iya adadin son da nake miki ba. Ke ce murmushina, kuma haka zalika ke ce farin cikina. Ina son ki, Maryam. Za ki aure ni?
Assalamu alaikum. Amina. Buzuwa. Me yake faruwa ne?
Baƙin ciki.
Ina da muradin aika miki saƙon farin ciki a cikin ƙwaƙwalwarki ya mamaye zuciyarki. Kamar yadda kallonki yakan kauda baƙin ciki ya kawo nishaɗi. Dole in dinga furta miki tsananin soyayya ta a cikin shika-shikan soyayya. Abin da ke ƙara ta bayyana ta. Idan ka ce kana so ka bayyana ta. Ina so in mallaki ƙaunarki da soyayyarki. Muna da buƙatar samun daidaito da dacewa saboda su alaƙa ce ta ruhi da ruhi. Ina fatan jawo zuciyarki saboda har so bai da iyaka, sai mu yi ta linƙaya a cikin kogin ƙauna.
Ina maraba da daɗaɗɗen kalamanka masu kore baƙin ciki zuwa farin ciki. Baka kyakkyawan kulawa shine babban burin rayuwana. Hakika so yana maganin hawan jini kuma yana maganin ɓacin rai. Yana maganin damuwa kuma yana ƙara lafiyar zuciya.
Kai, shikenan. Shikenan wallahi. Ku dai makaryata ne wallahi.
Na wuni, baba.
Waye babanka? Bayan ku tashi, ku tashi a nan. Ajiyan iskan yara. Allah sai na yaƙe ka. Oi, ka zo ka ta sai yarinya ka dinga suka mata ƙarya. Wai so so. Ya jakar uba. Wa'annan yaran wallahi. Wallahi da ma ni aka bari da wannan yarinyar. Hai. Zan kaɗa ziya. Wannan ai zalunci ne. Kana fari ka je ka nemi, maimakon ka nemi baka a dinga sirka, amma sai ka je ka nemo fara. To wallahi irin waɗannan ne sai ga sun haifu. Amma Allah ya isa, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Ku fi mu kuɗi, ku fi mu auren mata masu kyau. Abokina, ya kake? Ya aka yi na ganka cikin wani yanayi?
Wallahi yana cikin kunci ne.
To, menene ya faru? Faɗi min in ji.
Gaskiya matan yanzu kwata-kwata totally ba su da tabbas. Wai za a ce kamar Jamila budurwa da ta rasa wanda za ta fara soyayya da shi sai Kamal abokina?
Dan ƙari. Lalle ko yarinyar nan ta kai makura a yaudara.
Wallahi kuwa. Shi yasa yanzu ko da a ce na kira ta a waya, wallahi ba ta ɗaukan kirana. Ni kuma shi yasa ne making mind ina na yanke hukuncin cewa sai na mata wulakancin da ko da a ce dabba sai ta fi ta daraja idan mutane wallahi.
Me kake nufi? Me kuma za ka mata?
Ai sawa zan yi kawai a kamo ta.
Bayan na gama yi mata rashin mutunci, sannan mata fyaɗe, kuma in mata bidiyo in ɗora duniya kowa da kowa ya gani.
A a a a, kada ka aikata haka. Wannan babban kuskure ne. Ya kamata a ce ka yi koyi ga wancan abokin nawa Usaini. Ga mai can. Salamu alaikum. Sannu.
Salamu alaikum.
Oh, salamu alaikum. Ya garin ne? Ya al'amura?
Kullun ƙara haske kake, kana ƙara sheki. Me sirrin ne?
To ba dole ba.
Wannan abokin nawa ne. Soyayya take wahalar da shi, shine nake son ka faɗi mai mecece soyayya.
Kar ka zamo mai mummunan fahimta dangane da mata. Duk darajar ɗa namiji ya fito ne daga jikin mace. Mata iyayen al'umma ne. Duk wanda ka ga yayi nasara a rayuwa, akwai taimakon mace a ciki, musamman taimakawa mahaifiya ko mata. Shi yasa aka ce in mace ta goya ka, ba za ka taɓa faɗuwa ba. Sannan duk wanda ya zalunci mace ba zai taɓa samun haske a rayuwa ba, sai in har yayi nadama ko ya tuba. Kaga Amina ta zama allon kwaikwayo a wurin 'yan mata. Shi yasa na rufe ta da su kuma na lulluɓe ta da ƙauna. Ta zamo tamkar kyanwa, ni kuma ina shagwaba ta da tarairaya. Ra'ayinmu ya zo ɗaya, sannan mun samu fahimtar juna. Kan yasa mun tafi ƙololuwa a duniyarsu.
Tabbas. Babu shakka, kai ne farin ciki na rayuwata. Shi yasa na naɗa sa sarautar so da ƙauna. Idan na aure shi, dole zan riƙe sa amana. Masoyina, ba na so wata ta raba ni da kai, ko da ko wata rana.
Kishi kumallon mata, abokai na, sai an jima.
Sai an jima. Baby na.
Na'am.
Ni ko in tambaye ka.
Ina ji.
Da rayuwarka da ni, wane ka fi so?
Rayuwa ta mana. Na san hakan zai faru. Kuma na san za ki tafiya ki banni ba tare da sanin cewa ke ce rayuwar tawa ba.
Wallahi na ji wani sanyi.